بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga wata go 9 ga watan Rabi'un al'awwal, wata na uku a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Karatunmu da ya gabata mun zo ƙarshen Suratul Luqman. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi a farkon Suratul Sajada. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه، بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif Lam Mim. Allahu a'lam bi muradihi bidhalika. Tanzilul kitabi, sabkar da littahi, la raiba fihi, babu konkonto a cikin shi, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Am yaqulu naftara, wadai dai suna cewa shi ya kirkire shi. Bal huwa al-haqqu min rabbika, ba haka ne ba, shi gaskiya ne daga Ubangijinka. Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, domin kai gargaɗi ga wasu mutane wanda mai gargaɗi bai zo musu ba gabaninka, la'allahum yahtadun, domin tsammanin ko za su bi hanya. Suratu Sajada ita ce wato sura ta 20, sura ta 32 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Tana ɗauke da ayoyi 30 a lissahin wasu malamai. Lissahin wasu malamai kuma sun ce ayoyinta 29 ne. Yana akwai saɓani wajen lissahin ayoyin suratu a Sajada, kanun waɗanda suka lissafa aya 29, wannan kuma lissahin Basariyun ne, da wanda suka lissafa aya 30 lissahin Kufiyuna da Madaniyun da sauransu. Suratu Sajada tana magana ne akan abin da ya shahi cikar ikon Allah da girman shi a wajen wato ƙirƙirar manya-manyan halittu da ya yi da kuma gudanar da su da tashi bayan mutuwa. Suratu Sajada an rubuta ta da kalma 840, an rubuta ta da harafi 1418. Suratu Sajada makkiya ce. Makkiya ce. Akwai wasu ayoyi guda uku da wasu suka ware suka ce su waɗannan ayoyin a Madina aka saukar da su. Daga cikinsu akwai afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, daga cikinsu akwai ta tajafa da sauransu. Wasu ma sun kai ayoyi guda biyar suka ce waɗannan a Madina aka saukar da su, amma gaba ɗayanta makkiya ce Suratu Sajada. Sannan Suratu Sajada yana daga cikin matsayinta da falalanta kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta lokacin da ya zo kwana, da ita da suratu Al-Mulk, tabarakallazi bi yadihi al-mulk, kamar yadda yake cikin hadisin Jabir yadda Allah tabbata a gare shi. Haka ma yana cikin matsayin wannan surai, Suratu Sajada, kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta a sallar asuba a kowace ranar Juma'a. Duk asuba ta sahiyar Juma'a, to manzo Allah yana karanta Suratu Sajada a raka'a ta farko bayan Fatiha, raka'a ta biyu kuma sai ya karanta Suratul Insan, saboda suna tattaunawa ne akan maudu'i guda. Suratul Sajada yana daga cikin sunayenta wanda suka shahara, ta shahara ana kiranta da suna Suratul Sajada, shine sunanta wanda ya fice. Amma banda shi ana kiranta da Suratu Alif Lam Mim Tanzil. To shi kuma wannan yana cikin babi na itilaƙin sunan sura da farkonta.
Alif lam mim tanzil. Sannan akwai waɗanda suke kiranta da alif lam mim sajada. Sannan ta ana kiranta da suna suratul madaji, saboda kalmar madaji da aka ambata cikin ta, tatajafa junubuhum anil madaji, wanda suke kiranta da suna suratul madaji. Sannan daga cikin sunayenta ana kiranta da suna suratu sajadatul luqman. Sajadatul luqman shi kuma wannan an bambance da sajada ta hamim ta suratu fussilat, domin ita ma ana kiranta da suna suratu sajada, amma sai dai ita ana ce mata suratu sajadatil mu'min, ita kuma ga sai a ce suratu sajadatul luqman. To wato wasu sun kira ta da suna kuma suratu tanzil. Suratu tanzil kenan wannan daga cikin sunayenta waɗanda suke kewayawa a bakunan malumma. Suratu as-sajada kamar surorin Alkur'ani 113 waɗanda aka buɗe su da basmala, to ita ma haka an buɗe ta da bismillah. Allah ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai Allah ta'ala ya ce alif lam mim, alifun da lamun da mimun, waɗannan haruffan guda uku Allah kaɗai ya san ko me yake nihi da su. Kamar yadda ya gabata mun sha karanta wato al-huruful muqatta'a fi awail suwar, yi bayanin kuma wato saɓanin malamai a kansu. To saɓanin malamai a kansu ya kasu kashi biyu. Akwai malaman da suka ce ba a fassara su, hiya mimma sta'athara Allah ta'ala bi ilmi. Su waɗannan haruffan da suke zuwa harkon surori suna daga cikin Allah, wato ababen da Allah Maɗaukaki shi kaɗai ne yake banta da sanin abin da suka kumsa, yasa ba su fassarawa. Imam al-Qurtubi da ya ambaci haka ya hakaito cewa cikin wanda suke cewa Allah kaɗai ya san ko me ake nihi da wannan haruffan, ya ce akwai Abubakar Siddiq, haka yake faɗi, akwai Umar bin Al-Khattab, ya ce akwai wato Uthman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullah ibn Mas'ud, akwai cikin tabi'ai irin su Sha'abi, Amir Sha'abi da sauransu. Duka suna cewa wannan yana daga cikin abubuwan da Allah ne kaɗai ya san ko me ma'anansu. To sai malamai masu mazhaba na biyu su ne waɗanda su kuma suna fassarawa. To wajen fassarawa kuma sai aka samu saɓani da yawa, wanda suka fassara sun kawo maganganu masu tarin yawa. Daga cikinsu akwai wanda suka ce alif lam mim wannan suna ne daga cikin sunayen surorin Alkur'ani. To kaga cewa suna ne daga cikin sunayen surorin Alkur'ani, shi yasa ake ce mata suratu alif lam mim ko suratu hamim ko suratu kaza, sai a faɗi harkonta. To sannan akwai waɗanda suka ce alif lam mim da ita da sauran harufa dukkaninsu sunaye ne daga cikin sunayen Alƙur'ani. Kenan wancan na farko sun ce sunayen surori na Alƙur'ani, wannan kuma sun ce sunayen Alƙur'ani. To amma wannan magana yana da rauni, domin ba yayyuwa in ce qara'atu alif lam mim sai kai kuma ka ɗauka cewa na karance Ƙur'ani ne gaba ɗaya. Don haka ba yayyuwa a ce sunayen Ƙur'ani. Daga cikinsu akwai wanda suka ce alif lam mim fawatihun iftataha Allahu biha awail suwar, kawai wasu haruffa ne na harkon surori wanda Allah ya ga dama buɗe harkon surori da su, a ta shi ne ma'anansu. Akwai waɗanda suka ce irin waɗannan haruffan gaba ɗaya, suka ce ƙasamun aqsama Allahu azza wa jalla bihi, rantsuwa ne Allah Maɗaukaki yayi. Kenan Allah ya ce Taha yayi rantsuwa, in ya ce alif lam ra yayi rantsuwa, in ya ce alif lam mim yayi rantsuwa. Daga cikinsu akwai wanda suka ce wato alif lam mim da sauran ire-irensu waɗanda aka buɗe surorin Alkur'ani da su, wato dukkaninsu mabuɗi ne na sunayen Allah. Suka ce dukkansu mabuɗayya ne na sunayen Allah, kowane harafi to yana ɗauke da mabuɗi na sunan Allah. Da haka in ka ce alif sunan Allah ne Allahu, lam sunan Allah ne Latif, mim sunan Allah ne Majid da makamantansu. Kamar yadda aka samu daga Ali ibn Abi Talib, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce wato suna waɗannan haruffan da aka buɗe surorin Alkur'ani da su haruffa ne wanda idan mutum ya iya kyautata haɗa su to zai haɗa sunayen Allah masu girma. Sai ya haɗa alif lam ra da hamim da nun, ya ce an samu sunan Ar-Rahman. Idan aka haɗa waɗannan uku, alif lam ra da hamim da nun, da na sai su ba da Ar-Rahman. Shi yasa wasu malaman ma suka ce waɗannan haruffan kawai sunayen Allah ne masu girma aka buɗe surar Alƙur'ani da su. Akwai kuma malaman da suka ce waɗannan haruffan kowane harafi yana nuni ne akan wata kalma daga cikin kalmomi na Larabci, wanda an ƙire kalmar ne sai aka yi nuni akan ta da harafi kawai.
Suka ce irin shi kuma dama yana cikin abin da ya shahara wajen Larabawa. Suka yi buga hujja da wasu baitoci na shu'ara'ul jahiliya. Daga cikin su akwai wanda suka bada misalin baitin da yake cewa: "Qulna laha qafilana faqalat qaf la tahsabanna anna nasina al-ijaf. Qulna laha qafilana faqalat qaf, ay qalat waqaftu." Suka ce qaf da tace mun ce mata ki tsaya, sai ta ce qaf, ana nihin na tsaya, waqaftu, amma sai ta yi amfani da qaf dan ya nuni akan saura. Da kuma wato wanda yake cewa bil khairi khairatin wa in sharran fa wala uridu sharra illa anta, bil khairi khairatin wa in sharran fa. To na wurin suka ce yayi nuni da fa ne ya shahe saura, ma'ana na nihin bil khairi khairatin wa in sharran fa sharrun, sai ce fa ya nuni akan fa sharrun. Wala uridu al khaira illa anta, ana wala uridu sharra illa anta. To taƙin nan yana nuna wata kalma ce da ya shahi, wala uridu sharra illa an tasha, amma sai goge ta shaƙin ya nuna shi da ta. Suka ce don haka su ma waɗannan haruffan kowane harafi yana nuni ne akan wata kalma daga cikin kalmomi. Akwai wanda suka ce waɗannan haruffan da aka buɗe surorin Alƙur'ani da su gaba ɗaya, cikinsu kowane yana nuni ne akan wata sifa ta Allah da kuma wato wata ni'ima daga cikin ni'imomin Allah. Wasu malamai sun nuna cewa babu matsala akan ya zama harafin shi kaɗai yana nuni akan sunan Allah, kuma yana nuni akan ni'imar Allah, kuma yana nuni akan wasu lokuta na mutuwar wasu al'umma ko kuma na rayuwar wasu al'umma. Domin saboda suka ce kamar yadda a cikin Alkur'ani ake samun kalma ta iya ɗaukar ma'anoni daban-daban kuma kalma guda ce, to wannan shi ma yana iya ɗaukar ma'anoni daban-daban. Suka ba da misali da kalmar umma, kamar da Ibn Kasir ya ambata, ya cika kalmar umma a cikin Qur'ani ta zo da ma'anar jama'a. Wajada alaihi ummatan minan nas yasqun, annan ummatan minan nas ay jama'atan minan nas yasqun. Sannan kalmar umma ta zo da ma'anar almilla, almilla wa din, yana addini, kamar da ke inna wajadana aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim, ay ala millati, mun sami iyayenmu akan wani addini kuma za mu yi tabiya. Kamar yadda kalmar umma cikin Qur'ani ta zo da ma'ana ar-rajulul muti'u lillahi ta'ala, mutumin da yake ma Allah maɗaukaki da'a, kamar yadda Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan, ay kana rajulan muti'an lillahi ta'ala, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Kamar yadda kalmar umma cikin Qur'ani ta zo da ma'anar hinun min ad-dahr, wani ɗan lokaci daga cikin lokuta, kamar yadda ya ce wadda kara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Dan haka kenan su ma waɗannan haruffan duka suna ɗaukar wasu ma'ana daga cikin ma'anonin da aka faɗi. Abdullahi ibn Abbas, yardan Allah ta tabbata a gare shi, yace alif lam mim ismullahi al-a'zam, yace sunan Allah ne mafi girma. An rawaito daga gare shi kuma yace alif lam mim ma'anan shi ana Allahu a'lam, ni Allah ni nafi kowa sani, yace shine ma'anan shi. To ala kulli hal malamai sun faɗi maganganu da yawa, cikin su ma akwai wanda suka ce an ɗora saukar da waɗannan baƙaƙen ne farkon surori domin saboda kafirai sun ma junansu wasiya cewa kada a saurari Alqur'ani. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Kafirai suka ma junansu wasiya cewa a daina sauraron Alqur'ani kuma a ɗora wasa ma a wurin da ake karanta shi domin a samu rinjaye. Sai Allah ya sake salo wajen saukar da surorin Alqur'ani da salo wanda ba su saba ji ba, domin saboda a cilasta su sauraron shi ko sun so ko sun ki. Don haka ya zamana Ibnu Kasir ya ce daga cikin abin da yake nuna ƙarfafa wannan zancen shine duk in an faɗi ɗaya daga cikin waɗannan haruffan a farkon sura, to sai ka ga wato ba da nasara ga Alkur'ani ya biyo baya, goyon bayan Alkur'ani da ba da kariya gare shi da ba da wato nasara gare shi shi zai biyo baya. Kamar yadda nan Allah ta'ala da ya ce alif lam mim, kaga sai ya ce tanzilul kitab gun. A farkon Bakara da ya ce alif lam mim sai ya ce zalikal kitab, kaga shi ma Qur'ani ne. Haka a farkon Ali Imran da Allah ta'ala ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ya ce nazzala alaykal kitab. Haka da ya ce taha sai ya ce ma anzalna alaykal qur'an. Haka da ya ce yasin sai ya ce wal qur'an. Haka dai ya ce sad ya ce wal qur'an da zikr, ya ce qaf ya ce wal qur'anil majid. Kenan dai an ambace su yawanci, mahi yawancin su zaka ji ambatan Alqur'ani da kuma bashi kariya ya biyo baya. Akan haka kenan wato Allah ta'ala kamar kan da wasu suka yi nuni, tamkar shela suke da sanarwa da ƙoƙarin jawo hankali. Kawai sai Balarabe ya ji an ce alif lam mim, sai ce to Wannan kuma wanda irin abu ne? Sai a ce tanzilul kitab, sabkar da littafi ne ake magana akan shi. In ya ji an ce ta'un da ha'un, taha, ya ce wannan kuma wanda sabon larabci ne. A ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Kenan Allah sai kawo wannan salan don a tilasta su sauraron alkur'anin da suka yi ma junansu wasiya cewa a daina saurare. Kharrat sanadidu ahlul kufri yufhimuhum sihirul bayani lahum fil qawli iqraru tabadalu al ahda la na'ti majalisahu fa kana minhum linaqd al ahd takraru. Wato sun yi alkawari ya junansu cewa la na'ati majalisahu, mu daina zuwa wajajen da ake karanta alkur'ani. Fakana minhum li naqd al ahad takraru, sai aka samu maimaici na warware alkawali, ba za su iyawa ba. Ya ce kharrat sanadidu ahli kufri, manya manyan jibga jibgan kafirai sun miƙa wuya sun kaskanta. Yufhimuhum sihirul bayani, wannan sihirin na zance na alkur'ani yana sa bakin su shiru. Lahum fil qawli iqraru, wato su kan sun tabbatar da cewa wannan alkur'anin ba kamar irin sauran maganganu ba ne, domin saboda maganar Allah ce, Allah ta'ala ne ya faɗe shi. Don haka alif lam mim, wannan haruffa, surorin da aka buɗe waɗannan haruffa da su, kamar yadda muka sha ambatawa, sura 30 ba ɗaya wanda Allah ta'ala ya buɗe waɗannan haruffan na wato huruful muqatta'a, aka buɗe sura kusan 30 ba ɗaya cikin surorin Alkur'ani da su. Dukkaninsu kenan Allah kaɗai ya san menene yake nihi da wannan haruffan, shi kaɗai yake banta da sanin abin da suka kumsa. To sannan haruffan nan an tattare cikinsu, an ambaci haruffan da suka yi mahimmanci a cikin huruful hija'iyya, domin huruful hija'iyya gaba ɗayansu 28 ne. To su kuma waɗanda aka ambata harkon surorin nan su 14 ne, kenan rabin huruful hija'iyya aka ambata. Ma'ana in ka shahi waɗanda suka maimaitu, to gaba ɗaya haruffan da suka ɗora zuwa farkon surori harafi 14 ne, su ne aka tattare cikin nassun hakimun qati'un lahu sirrun. In ka ce nassun, kenan ciki akwai nunun ko? To gashi nan nun, kannan sadun, akwai sadun, hakimun, kaga akwai ha'un, akwai kafun, akwai ya'un, akwai mimun. Ha'un hamim, kafun kaf, ya'un yasin, mim alif lam mim. Nassun hakimun, sai a ce qati'un. Qati'un, wannan kalmar qati'un, in ka ɗauki qafun, kenan akwai qaf da ya zo, akwai kuma ha'in sin qaf da sauransu. Sai ta'un, shi kuma shine harafin taha da qasin da sauransu. Sai ainun, ainun kuma ga yanan cikin ayin sin qaf. Lahu kenan akwai lamun da ha'un, wannan lamun alif lam mim, ha'un kuma taha da kuma kafa ha. Sai ya ce lahu sirrun ko? Sirrun shine wannan sinun da ra'un. Qati'un lahu sirrun, sinun wannan yasin, ra'un kuma alif lam ra, sannan akwai alifun yana can da aka ƙetare shi kuma ga yanan harko alif lam. Waɗannan kenan haruffan guda 14 waɗanda aka ambata su ne mahi daraja kuma mahi mahimmancin haruffa a cikin hurufin hija'iyya. Sannan kuma za a ga duk wasu hukumce-hukumce na tajwidi da wato sifat waɗanda ake karantawa masu mahimmanci na karatun tajwidi da waɗannan haruffan duka su suka kwashe kaso mai tsoka. Saboda haka malamai suka ce haruffan da aka ambata a farkon surorin Alkur'ani, waɗannan da aka buɗe su da haruffa, sun yi daraja, sun yi mahimmanci sama ga waɗanda ba a ambata ba. Allah ta'ala ya ce alif lam mim, sai ya ce tanzilul kitab, sabkar da littafi, la raiba fihi, babu kwankwanto a cikin shi, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. To kaga wannan ayai tana karantar da mu cewa wato shi fa alqur'ani daga wajen Allah yake, babu shakka, babu tantama, babu kwankwanto, alqur'ani daga wajen Allah yake. To tun daga wajen Allah yake, kenan cike yake da gaskiya, shi gaskiya ne, kuma duk abin da ya faɗi gaskiya ne, gaba ɗaya hukuncin shi cike yake da adalci da gaskiya, babu tawaya, babu naƙasu, babu aibi tattare da shi. Tanzilul kitab la raiba fihi. Kalmar tanzil, kamar da muka sha ambatawa, ta in ka gane ta cikin alkur'ani, to tana mai da martani ga waɗanda suke cewa Allah ba sama yake ba. Domin tanzil sabkarwa, Shi kuma sabkarwa daga sama ne zuwa ƙasa ake sabkarwa. Idan da yanda wasu suke cewa an ce masu ina Allah yake, su ce Allah yana ko ina, to da ba ya cewa tanzilul kitab, sai ya ce kawai tullo littafi ko kuma ya ce ba da littafi. Amma tun da ya ce tanzil, sabkarwa, to wannan kalmai tana nuni kenan daga sama ne zuwa ƙasa aka sabkar. Ita ma dalili ce daga cikin dalilan da suke nuna Allah yana sama. Wannan kuma dole ne musulmin kirki ya yarda cewa Allah yana sama da zatin shi, amma ilimin shi da sanin shi da kewayewan shi da kulan shi yana ko'ina. Babu wani abu wanda Allah ta'ala ba ya gani ko bai san da shi ba ko ba ya kula da shi. Allah ta'ala ya faɗi a suratul an'am ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Babu wani kunnan icce da zai faɗi, Allah ta'ala ya ce illa ya'lamuha, face Allah yana sana ba, yana gani, yana sane, ƙarƙashin kulawan shi da tsarawan shi da tsaron shi ya faɗi. Amma shi da zatin shi yana sama. Kasantuwar shi yana sama kuma bai hana ya ga wanda ke can ƙasan ƙasa ba ko ƙarshen ƙasa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a farkon suratu Taha ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhifin bil layli wa saribun bin nahar. Saboda haka Allah ta'ala yana sama da zatin shi, amma ilimin shi yana ko ina, yana ko'ina, yana ganin kowa a ko'ina mutum yake. Sannan ko ƙasan ƙasa, wa ma ta hatta tsara, yana ganin abin da ke ta hatta tsara can ƙalƙashin ƙasa gaba ɗaya. To don haka kalmar tanzil cikinta akwai nuni akan uluwullahi ta'ala, kamar da ayat ta yi nuni cewa Allah Maɗaukaki ne da zatin shi yana sama. Tanzilul kitabi la raiba fihi, Allah ta'ala ce sabkar da littahi babu kwankwanto a cikin shi, min rabbil alamin. To la raiba fihi nan malamai suka ce khabar ne, amma ma'anan shi al'amr, labari ne wanda yake ɗaukan ma'anar umarni, ma'ana la tartabu fihi, kar ku yi kwankwanto a cikin shi. Yana Allah ya hana yin kwankwanto a cikin wato alƙur'ani, kuma kwankwanto a cikin ƙur'ani kahurci ne. Duk imaninka, duk musuluncinka, in dai har kai shakku akan wata aya ta alƙur'ani to ka kafirta. Wannan ma shi yasa wasu malamai suka hukunci cewa bismillah ba aya bace cikin Qur'ani, saboda an yi saɓani cikin ta. Shi kuma aya ba a saɓani akan ta. Inda aya ce da bai kamata a yi saɓani ba. Ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru. Babu wanda zai jayayya a cikin ayoyin Allah sai waɗanda suka kafirta. Da kenan jayayya cikin ayar Allah wannan kafirci. Da zaran kana ganin wannan aya ba magana Allah bace, kamar da mushrikai suka ji lokacin da Allah ta'ala ya buga misali da sauro, suka bushe dariya suka ce kawai wannan magana ai ba mata kama da ta Allah, ya za a yi a ce Allah ne ya faɗi wannan magana? To Allah ta'ala ya ce la raiba fihi, babu kwankwanto tattare da shi, min rabbil alamina, daga ubangijin talikai. Sai Allah ta'ala ya kawo kalmar rabb wacce take nuna al-mulk, cikinta akwai nuna mulki, sannan take nuna cikinta akwai nuna halitta, shine wanda ya halicci halittu gaba ɗaya. Sannan cikinta akwai nuna siyada, shugabanci da jagabanci. Sannan cikinta akwai nuna at-tasarrufu wat tadabbur, caccanza lamari da kula da al'amurra. Kalmar rab wadda cikinta akwai nuna wato wanda ya cancanci a maɗa a abi. Da haka sabkar da littafin nan min rabbi, sai kawo al'alamina, rabbil alamina. Kalmar al'alamina kuma duk wani wanda ba Allah ba alam, duk wani wanda ba Allah ba alam. Shi yasa Allah ta'ala ya kawo ta a farkon suratul Fatiha, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ma ya ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Abin da yasa duk wani wanda ba Allah ba ake ce mai al'alam, domin kalmai daga al'alamatu, ita kuma al'alama alama ce ko? To duk wani wanda ba Allah ba shi alama ce ta akwai Allah. Duk koma waye, in ka kalli duk abin da zaka kalla a duniya, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin dukkan komai Allah yana da aya, yana da alama wadda take nuna cewa shi ɗaya ne. Lillahi fil afaqi ayatun la'alla aqallaha huwa ma ilaihi hadaka wa la'alla ma fi nafsi min ayatihi ajabun ujabun law tara aynaka. Allah yana da ayoyi a cikin sarari, wato a cikin afaq gaba ɗaya. A kowane sashe daga cikin sasanni na duniya ka duba, za ga akwai aya da take nuna akwai Allah.
To shi sa Allah ta'ala ce min rabbil alamina, daga ubangijin tahalikai baki ɗaya, wanda su wa'annan tahalikan alamomi ne da suke nuna akwai shi. Na'am, sai ce am yaqulu naftara, am ma'anan shi bal, bal yaqulu naftara, bari dai duk da gaskiya ta tabbata, bayani ya tabbata cewa wannan alƙur'anin Allah ne ya sabkar da shi, to su kafirai ba su yarraba, cewa suke iftarahu, ai ikhtalaqahu, ma'ana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya kirkire shi, haka suke cewa. To ka Allah ta'ala ya ce bal, wannan zance ba haka ba ne, domin bal tana nuna kenan idrab, ta bige wannan zancen da ya gabata, kenan ba haka ne ba, wannan zancen ba ƙirƙiran shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ta'ala ya sha mai da masu martani akan zargin manzan Allah da suke cewa shi ƙirƙira alƙur'ani. A suratul Ahqaf Allah ya ce qultu, ka ce masu, in iftaraituhu, idan ni na ƙirƙiri wannan alƙur'anin kawai na zo na faɗi, fala tamlikuna li min Allah shay'a, ai ba za ku iya mallaka mana komi ba a wajen Allah in ya damƙe ni. Idan ƙirƙira ne nake ina cewa ya ce bai ce ba, to da na shiga hannu ai ba za ku iya mallaka mana komi ba. Kamar yadda Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce inda manzon Allah ya ƙirƙiri wasu maganganu ya jingina a gare mu, da mun damƙe shi da hannunmu na dama, sannan da mun cire mashi jijiyan shi na wuya. Sannan aka ce ku kuma sahabbai da mabiyan shi, fa ma minkum min ahadin anhu hajizin, cikin ku babu wani ɗaya wanda zai iya katange shi ko ya kare shi ko ya iya bashi kariya idan Allah ya kama shi. Dan haka kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kirkiran shi yayi ba, ba shi ya kirkire shi ba. To Allah ta'ala ya faɗi a suratu Yunus ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana iti bi qur'anin ghairi hadha aw baddil. Idan ana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, sai waɗanda ba su fatan haɗuwa da mu sai su ce iti bi qur'anin ghairi hadha, ka zo da wani alqur'ani wanda ba wannan ba, saboda shi wannan alqur'anin ana zagin mu cikin shi, ana zagin allolin mu, ka sake wani sabo in kana son mu bi ka, wanda cikin shi babu aibanta allolin mu, babu zagin mu ciki, aw baddilu, ko ka canza shi, ka canza wajajen da ke da kwai zagin mu ciki. Sai Allah ta'ala ya bashi amsa ya ce qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ka ce masu ba yayyuwa a ce ni in canza shi daga karan kaina, in attabi'u illa ma yuha ilai, ba komai nake biya ba sai kawai abin da aka yi mini wahayi, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, qul law sha Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bi faqad labithtu fikum umran min qabli, na zauna cikin ku tsawon shekaru kafin a saukar mana da wannan wahayin, ban taba zuwa ba nace muku ga Qur'ani ko ga wahayi. Shekara 40 manzon Allah ya zir bai taba cewa ba ga wani sako ko ga wani wahayi ko Allah ya aiko shi. Kenan sai da aka fara aiko shi ne ya ce an aiko shi. Don haka Allah ta'ala ya ce duk da hujja ta bayyana, dalili ya tabbata cewa alƙur'anin nan sabkakke ne daga Allah, to su kafare cewa suke iftarahu, ƙirƙiran shi ne yayi. Allah ya ce bal, wannan zancen ba haka ba yake, laisal amru kama yaz'umun, al'amarin nan ba kamar yadda suke rayawa ba ne. Huwa al-haqqu min rabbika, shi alƙur'anin nan gaskiya ne daga Ubangijinka. Litunzira qauman, Allah ya sabkar maka da shi don me? Domin manuha ta kai gargaɗi ga wasu mutane, ma atahum min nadhirin min qablika, wanda wani mai gargaɗi gabaninka bai zo masu ba. Su ne Larabawa ummiyai wanda ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, babu wani annabi da ya taba zo masu gabaninka. To Allah ya sabkar ma da wannan alkur'anin ne dan ka masu gargaɗi. Kamar yadda Allah ya faɗi irin haka a farkon suratul Kahfi, ya ce wato qayyiman liyunzira ba'asan shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Allah ta'ala ya ce shi wannan alƙur'anin Allah ya saukar da shi ala abdihi, akan bawan shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, wa lam yaj'al lahu iwaja, bai sanya mai wata karkata ba, qayyiman, miƙaƙƙe ne, wanda kuma hukumce hukumcen cikin shi miƙaƙƙu ne, duk abin da ya zo cikin shi to miƙaƙƙe ne, bai da karkata, bai da lankwasa, bai da tangarɗa. Liyunzira ba'asan shadidan, kawai Allah ya sabkar da shi ne dan yayi gargaɗi game da azaba mai tsanani min ladunu, daga wajen Allah. Kuma manuha ta biyu, yayi albishir ga masu imani, kenan alqur'ani bashiran wa nadiran. Haka ma Allah ta'ala Ya faɗi a farkon suratu Ibrahim, ya ce shi wannan alƙur'anin mun sabkar ma da shi ne litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, domin ka huddo mutane daga cikin duhai zuwa ga haske. To shi kaga nan an ce an sabkar da alƙur'ani dan a ja kunnuwan wasu a masu gargaɗi ko? To alƙur'ani, cikin ayoyin ƙur'ani akwai wurare da dama inda aka ga me yasa aka sabkar da alƙur'ani. Kenan wannan ɗaya ne daga cikin manuhohi na saukar da alƙur'ani, amma ba shi kaɗai ba ne manuhan, don sauran manuhohin wasu ayoyi sun faɗe su. Yanzu wannan ayar da ta ce litukhrijan nas, mun saukar ma da shi ne dan ka huddo mutane daga cikin duhwai zuwa ga haske. Sannan waccan ayar Allah ta'ala ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littahi ne muka saukar da shi gare ka mai albarka. Mi yasa? Liyadabbaru ayatihi, domin mutane su ɗora lura da ayoyin shi, wal yatadhakkara ulul albab, kuma domin masu hankali su ɗora wa'astuwa suna wato bin Allah da shi. Allah ta'ala ya ce ma atahum min nadhirin min qablika, wani mai gargaɗi bai zo musu ba gabaninka, la'allahum yahtadun, ay la'allahum yattabi'una al-haqqa, domin tsammanin ko za su bi gaskiya, za su bi daidai. Na'am.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش، ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون؟ يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Allah ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6, thumma stawa ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al-arsh. Malakum min dunihi min waliyyin wala shafi', ba ku da wani majibanci koma bayan shi ko wani mai ceto. Afala tatadhakkarun, shin ba za ku aztu ba? Yudabbiru al-amra, Allah yana tsara al'amari, minas sama'i ila al-ard, daga sama zuwa ƙasa, thumma ya'ruju ilaihi, sannan ya hau zuwa gare shi, fi yawmin, a cikin wani yini, kana miqdaruhu, gwalgwadan shi ya kasance, alfa sanatin mimma ta'uddun, shekara 1000 ne daga cikin abin da kuke lissafawa. Zalika alimul ghaibi, wannan shine masanin gaibi, wa shahadati, da bayyane, al-azizur rahim, mabuwayi wanda yake mai rahama. Allah ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Kullum ana zancen khalaqa shine wato al-ijad min al-adam, samarwa daga babu. To Allah shine wanda ya samar da sammai da ƙasai, da babu su ya samar da su. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan dalilan da suke nuna girman Allah, kuma suke nuna cewa shi ya cancanta a bauta mai. Domin saboda shi ya halicci sammai, ya halicci ƙasai. Samman nan guda bakwai da duk faɗinsu da girmansu da tsayinsu da wato taurarin da ke cikinsu, masu bayyana da rana da masu bayyana da daddare, dukkaninsu Allah ta'ala shi ya halicce su, shi ya tsara. Haka ma ƙasai guda bakwai gaba ɗayansu da faɗinsu da yalwansu da tsayinsu da abin da ke bisa ƙasan na duwatsu da itace da wato maremarin ruwa da wato sauran ciyayi da sauransu, duka Allah ta'ala ne ya halicci wannan. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, Allah ya halicce su fi sittati ayyamin, cikin kwana 6. Aga wannan yana nuna ƙarhin Allah da kuma cikar ikon Allah ta'ala. Allah ya ce walaqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub, a suratu Qaf. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su a cikin kwana 6, kuma babu wata gajiya da ta shahe mu. Wannan kuma martani ne ga Yahudawa, domin su cewa suka yi Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su cikin kwana 6. Suka ce to ya sha wuya sai ya tsaya ya huta. Don haka ranar yini na bakwai sai ya tsaya ya huta. Suka ce an kammala halittar ne wato a yinin Juma'a kenan, sai ya huta ra Asabar ko? Don haka Asabar ta zama hutu saboda ranar da Allah ya huta ne. To shine Allah ya masa martani ya ce haƙiƙa tabbas mun halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6 kuma babu wata gajiya da ta shahe mu. Inda Allah ya ga dama da sai ya halicce su cikin kyautawa.
Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Don haka Allah, wasu malamai sun ce akwai hikimar da ta sa Allah ya halicce su cikin kwana 6, shine dan ya karantar da bayi da kuma halittun shi, wato babi sannu sannu cikin al'amurra, da karantar da su tahiya sannu sannu a wajen gudanar da al'amurra. Amma in banda haka, Allah yana da iko akan ya halicce su a cikin kyautawar ido. To kaga sai Yahudawa suka ce wai ya gaji, shi yasa ya tsaya ya huta yini na bakwai. Haka suka ɗauki wannan yini na hutu. Allah ta'ala ya maida masu martani ayoyi daban-daban. A ga wannan ayat ta Suratu Qaf, Allah ya maida martani. A wata aya Allah ya ce awalam yarau, a cikin suratul Isra'i ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi fa aba adh-dhalimuna illa kufura. A suratu al-Ahqaf Allah ta'ala ya ce alam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Ana Allah ta'ala ce wa lam ya'ya bi khalqihinna, bai gaji ba da halittar da yi musu, bai gaji ba, babu wata gajiya da Allah ta'ala yayi, kamar yadda a to ayi da dama Allah mai da martani. To haka nan ma Allah ta'ala ya ce shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu a cikin kwana 6, thumma stawa 'alal arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. To kaga kenan Allah ta'ala yana akan al'arshi, ya daidaita akan al'arshi. Duk yanda wani zai zo ya tashan wahala ya take waye ri, ya za a cewa Allah ya daidaita, aka ce ya daidaita, ai kenan an kamanta shi da halittu, wannan kai ka sani. Amma shi Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, mu kuma mun yi imani kuma mun yarda mun miƙa wuya 100% Allah ya daidaita akan al'arshi. In ka zo ka ce yaya ya daidaita, sai mu ce kai ka san yaya ya daidaita, mu ba mu sani ba. Domin Allah ya ce wala yuhituna bihi ilma, bayi ba su iya kewaye shi da sani. In ka zo kana misaltawa ka ce to mu ce ya daidaita kamar yadda mutum yake daidaita akan gado ko akan kujera, sai mu ce ƙarya kake, kuma ƙaryar ka ta sha ƙarya. Laisa kamithlihi shay'un, shi Allah babu wani wanda yake kama da shi, shi kadai ne a cikin sifofin shi. Dan haka in ka kamanta shi da wasu daga cikin halittun shi, kai ka jiyo, kai ka kamanta, kai ka ce a ai kamata ya mu ce bai daidaita ba kenan, saboda in muka ce ya daidaita kawar mun kamanta shi da wani, sai mu ce to da Allah ya ce shi mai ji ne kuma mai gani ne, sai ka ce kamata mu ce ba ya gani ko? Ai su ma halittu suna ji suna gani, amma ya ce shi mai ji ne mai gani, kuma mun san jin shi ba irin jin halittu ba ne, ganin shi ba irin ganin halittu ba ne. To akwai wato daƙiƙai cikin 'yan bid'a wanda suka yi ta shan wahala akan daidaituwa Allah akan al'arshi, wai sunan ba su fahimta ba, wai in dai aka ce ya daidaito akan al'arshi to ji suke kawai an sifanta shi da halitta, dole dai a ce bai daidaita ba. Amma aka ce ya daidaita akan al'arshi to kamar an kamanta shi da halittu ne. To wannan kuma wato ban san wani irin duhun kai ba ne wannan, saboda ko tsakanin halittu, su halittu ya junansu ma suna tarayya a cikin suna, amma kuma su sha bamban a wajen shi hakikanin suna. Domin ana cewa shugaba na ya zo da ƙawahuwan shi, ya ce shi ma raƙumi ya zo da ƙahuwan shi, a ce haka ma tantabara ta zo da ƙahuwanta. To dan an ce haka kenan ana nuna ƙahuwan nasu iri ɗaya ne, a gaba nuna iri ɗaya ne. Ka ce saburo yana da al'aura, shi ma mutum yana da al'aura, raƙumi ma yana da al'aura, iri ɗaya ne? Haka ba iri ɗaya ba ne. Kuma dole duka al'aura za a kira su, amma kai da kanka ka san al'aurar saburo ba iri ɗaya bace da al'aurar ɗan adam, ba iri ɗaya bace da ta giwa da ta raƙumi, amma dai duka za a ce suna da al'aura. To tsakanin halittu suna tarayya a cikin sunaye, amma abin da ake kira na sunan ya sha bamban. To ya kake ganin tsakanin halittu da mahalicci? In an ce mahalicci yana ji yana gani, kuma sai aka ce shi ma wani halitta yana ji yana gani, an kamanta su kenan. Babu wanda zai ga an kamanta su sai wanda wato yake, sai wanda kawai kwakwalwar shi ta jirkici. Wanda kwakwalwar shi take daidai ba zai taɓa tunanin cewa wannan kamanta Allah ba da wani. Mu mun yi imani da cewa Allah babu wanda yake kama da shi cikin halittun shi, ba a kamanta shi da kowa a cikin halittun shi, laisa kamislihi shay. Kuma ita kanta ayan mata laisa kamislihi shay, ai bayan ta kore sai da ta tabbatar laisa kamislihi shay, zai ce wa huwa samiul basir.
Babu abin wanda ke kama da shi, kuma shine mai ji mai gani. Sai ka ce yanzu tunda ya ce shi mai ji ne mai gani, kenan akwai mai kama da shi? Da haka babu mai kama da shi. Jin Allah ba irin jin halittun shi ba ne ba. Ganin Allah ji ne wanda ya dace da girman shi da matsayin shi. Gani ne wanda ya dace da girman shi da matsayin shi. Nan ake tsayawa, ba a gayin yanda yake, ba a gayin duk abin da ya shafi sifan Allah. Ya sa wata rana wani mutum ya shigo wajen Imam Malik, ya karanta mai aya, ya ce: "Ar-Rahmanu alal arshi stawa, kaifa stawa?" Mai rahama ya daidaita akan arshi, yaya ne ya daidaita? Imam Malik ya ce: "To, al-istiwa ma'lum." Shi dai daidaito, in aka ce al-istiwa'u a Larabci, a Hausa kuma aka fassara aka ce daidaito, to duk mai jin Hausa ya san ko me ake ni, ya daidaita, ya san ko me daidaito. Ya ce wannan sananne. Wal kaif, amma shi na Allah yaya yake? Ya ce wannan majhul, abu ne wanda ba a san shi ba. Wasu alu anhu bid'atu, ya ce tambaya kuma kai ma tambaya bid'a ne, bai halatta ba ka ce wai yaya Allah, a'a, bai halatta. Domin manzon Allah da ya karanta wa sahabban shi ayan nan, yarda suka yi da Allah ya daidaita, ba su zo ba suna ce ma yaya ne daidaiton nashi yake. Kenan da haka ka zo ka tambaya ka ce yaya Allah ya daidaita, wannan sabon abu ne wanda ba a san shi ba a tarihin musulunci. Wal imanu bihi wajibun, kuma dole ne ka yi imani da shi. Saboda mi? Saboda shi ne ya faɗi a cikin Ƙur'ani. Da ka ce baka yarda ba daidaita, an samu matsala, ba karanta Alƙur'ani kenan. Shi kuma karanta Alƙur'ani ridda ne. Dole ka yarda Allah ya daidaita akan al'arshi, dole ka yi imani da daidaito wanda ya dace da zatin shi. Mu ba mu san wani irin daidaito ba ne. To wasu da suka ga ba su iya tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi, sai suka ce sun mastawa alal arshi, ma'anan shi sun mastawla alal arshi. Istawa suka fassara shi da istawla. Shi kuma kalmar istawla yana nihi ya mamaye, ya yi rinjaye akan abu. To aka ce ka mamaye abu, ka yi rinjaye akan shi, kenan da baka yi, akwai lokacin da baka mamaye shi. An yi wani lokaci daga cikin lokuta wanda da ba ƙarƙashin ka ba yake, daga baya ne sai ka zo ka mamaye shi, kai rinjaye akan shi. Don haka wannan fasara tasu ta himuni. Wannan dubara inji suke, sun tsarkake Allah ne da suka ce sun mastaula alal arshi, wai sannan ya mamaye al'arshi ko ya rinjaye akan shi. Kenan sai da ya kokowa da wasu sannan ya rinjaye su ya mamaye shi ko. To wannan akwai muni a kansu. Kuma a Larabci ba a san ma wannan ba, ba a san kalmar istawa ba tana zuwa da ma'anar istawla. Babu inda mutum yake iya tabbatar da shi a cikin Larabci sananne. Sai suka buga hujja da baitin wani, suka ce ai akwai wani sha'iri da ya ce qadistawa bishrun alal iraqi min ghairi sayfin aw damin mihraqi. Qadistawa bishrun alal iraqi, haka ce ai Bishir ya mamaye Iraqi ba tare da takobi ba kuma ba tare da zub da jini ba. To wannan kadistawa bishirin da aka bincika aka ga shi wannan waƙa wani balarabe ne yayi, za ka tarda a ba balarabe ba ne, wani mutum ne ba nasari yayi ko shine yayi wannan baitin. To ba nasari ne zai baiti, shi yasa wato Ibn Taymiyyah da yana masa martani ya ce qubu hal liman nabadal qur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al akhtal. Muni ya tabbata gaban da ya waci da Alqur'ani ya maida shi baya, duk in ya zo zai kawo dalili sai ce aka dalo ya ci da aka dalu waye aka dalu. Don haka istawa alal arshi, Allah ta'ala ya daidaita akan al'arshi, daidaito wanda ya dace da zatin shi, wanda ya dace da girman shi. Al'arshi kuma shine mahi girman halittu, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kursiyin Allah idan aka ɗauki sammai da ƙasai aka jefa cikin kursiyin Allah, kamar an ɗauki ƙadago ne an jefa cikin makeken daji. Ya ce shi kuma kursiyin in aka jefa shi akan al'arshi, shi ma kamar ka jefa ƙwandala ne cikin daji. Kenan kaga al'arshi shine mahi girman halittun Allah, babu wata halitta wadda ta yi al'arshin Allah girma. To amma tare da wannan girman da al'arshi yake da, sai da wata ta gano shi nan cikin makwai ko? Tare da wannan girman da al'arshi yake da, mulan mara wata ta gane shi cikin makwai. Wata sayyada ta ce ai ta ga al'arshi. Bayan ta ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ga sa Annabi Ibrahim da sauransu, to kuma sai da ta daga kanta sama kawai sai ga al'arshi, ta ga al'arshi. Saboda tsabar jahilci da daƙiƙanci. A cikin wace duniya ce ta ga wannan al'arshi? Don haka al'arshi shine mahi girman halittu, babu wata halitta da ta kai girman al'arshi. Wanda kursiyi an ce shi kursiyi aka ɗora shi akan al'arshi kamar ka je kadago ne cikin daji.
To kuma sammai da ƙasai kaf da abin da ke tsakaninsu aka mulmule su aka ɗora su akan kursiyin su ma haka zai zama. To ya za ka iya siffanta kenan girma al'arshi? To amma wata idan ta ya gani wannan ido, ban san wani ido ba ne. Ai ya kamata mutum ya marmarin ya ga idan da suka ga al'arshi ko. Yanda yaushe idan nan suka iya ganin shi ma. Da haka ba ma wanda zai yi wannan ƙaryar na cewa ya ga al'arshi sai bakin jahili. In mutum jahili ne bai san musulunci ko bai ma san bai al'arshin ba, lokacin zai cewa ya gani. Amma irin wannan in mutum wato wasu shaidanu ne suka shiga kan shi, ruƙiyya ake mai, ba zo ake ba a ce an naɗa shi sayyidi, ya ɗora shahama mutane kai yana sa musu albarka. Musa akwai irin wannan yaudara ta yan bid'a, da an samu wata ta ruɗe ta fara wato sabbatu sai a ce sayyada, kan nan kawai sai a kwari ta a ce an naɗa ta sayyada, ta ɗora tara tsohi tana sa su suna rawa tana koya musu waƙa. Ita sayyadan nan bata iya karatun Qur'ani ba balle ta koya musu. Ita sayyadan nan bata iya hadisi ba balle ta yi sharhi. Ita sayyadan nan kawai waƙa ta iya, kuma waƙan ma a Hausa ne za ta ɗora tsarawa ta bege da sauransu, shi kaɗai ne aikin nasu. Da wuya ka ga ta sayyada daga cikin sayyadojin nan da ake naɗa wadda take tafsiri ko take karantar da hadisi ko take karantar da fiqh, babu wannan. Ita kanta jahila ce, tana buƙatar karatu, amma sai wasu ɗin yaudara su ce sayyada ce ita. Saboda ta ce ta yi mafarkin annabi, ko ta ce an ba ta ruwan alkausara, ko ta ce ta ga al'arshi, ko ta ce ta ga waye, kawai shi kenan sai a zo a yi ta shafafa sai an naɗa ta sayyada. Daga nan ta zama sayyada. To cikin ƙauyukan nan namu akwai sayyadoji duk suna nan suna ta koya ma mata rawa da ke. Malakum min dunihi min waliyin wala shafi. Allah ta'ala ya ce ba ku da wani majibanci ko wani mai ceto koma bayan shi. Ana koma bayan Allah babu wani mai ceto da kuke da shi, babu wani majibanci wanda zai jibanci lamuran ku. Afala tatadhakkarun, shin ba za ku astuwa ba? Yudabbiru al'amra, Allah yana tsara al'amari. Al'amra an fassara shi da fassara uku. Akwai wanda suka ce al'amr ana nihin alwahyi, kenan sai zama yudabbiru al'amra yudabbiru alwahyi, Allah yana tsara wahayi. Akwai wanda suka fassara al'amra alqada, yudabbiru al'amra ana yana yudabbiru alqada, yana shirya hukumce hukumcen da yake zartarwa. Wanda suka ce al'amar yudabbiru al'amra ma'ana yana tsara al'amari, ma'ana al'amarin gudanarwa a duniya. Yudabbiru al'amra, Allah yana tsara al'amari minas sama'i ila al-ard, daga sama zuwa ƙasa. Yana Allah yana tsara al'amari wanda za a gudanar da shi a duniya daga sama, sai mala'ika ya zo da wannan al'amari da Allah ya tsara, ya zo da shi ƙasa domin gudanar da shi. Thumma ya aruji ilaihi, sannan mala'ikan nan ya hau ya koma zuwa ga Allah. Fi yawmin kana miqdaruhu, a cikin yini wanda gwalgwadon shi ya kasance alfa sanatin, shekaru 1000 ne mimma ta'udun, daga cikin abin da ku kilgawa. To nan akwai fasarori da dama da malamai suka ma wannan aya. Ɗaya daga cikin fasarar, wasu suka ce ma'anar ayan shine Allah yana tsara al'amari wanda zai gudana a bisa doron duniya daga sama zuwa ƙasa. Akwai mala'ika wanda shi yake zuwa da wannan tsari in Allah ya yi, amma Allah yana tsara abin da zai gudana ne cikin shekara 1000 a cikin yini guda. Akwai wanda suka ce aya abin da take ni yudabbirul amra minas sama'i ila al-ard, Allah yana tsara al'amari ne daga sama zuwa ƙasa, summa ya aruju ilaihi, sannan shi wannan al'amarin bayan an ƙare gudanar da shi sai ya hau zuwa gare shi fi yawmin, cikin wani yini, kana miqdaruhu alf sanatin, kenan rana alkiyama. Akan haka sai ya zama fi yawmil qiyama ake ni. Allah yana tsara al'amurra daga sama zuwa ƙasa, wannan al'amuran baki ɗaya ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah ake mai da al'amuran. Da haka in lamarin ya gudana ya ƙare, to summa ya aruji ilaihi, sannan wannan lamari zai hau zuwa ga Allah fi yawmin kana miqdaruhu, a cikin wani yini guda wanda gwalgwadon yinin ya kasance alfa sanatin, shekara 1000 ne mimma ta'uduna, cikin abin da kuke iligawa. Ko kuma thumma ya aruju ilaihi, sannan mala'ikan da ya zo da wannan lamari ya hau zuwa ga Allah fi yawmin, a cikin yini, kana miqdaruhu alfa sanatin, wanda gwalgwadon shi ya kasance shekara. Suka ce ma'ana mala'ika yana hawa ya ci tazara na tahiya, wadda tazarai inda za a kilga ta to za ta kai tazara ta tahiyar shekara 1000 kamai a kai daga inda mala'ika yake zuwa ya sabkar da wannan lamari wanda Allah yake tsarawa. Daga inda yake zuwa da shi zuwa inda yake sabkar da shi, Tahiya ce ta shekara 1000, amma mala'ika zai yi ta cikin yini ɗaya zai sabka. Da haka fi yaumin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Kenan yaumin kina akwai wanda suka fassara shi da cewa yana alkiyama ne, ko kuma wanda suka fassara shi cewa yini ne wanda mala'ika yake sabkowa a ciki. To sannan alfa sanatin mimma ta'uddun, wato shekara 1000 daga cikin abin da kuke kidayawa kuna lissafawa. To anan aya ta ce alfa sanatin mimma ta'uddun. A cikin suratul ma'arij Allah ta'ala ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Ayini wanda gwalgwadon shi ya kasance shekara 50,000. Nan ya ce alfa sanatin, yini ne wanda gwalgwadon shi kamar shekara 1000. Can kuma ya ce yini guda ne amma gwalgwadon shi kamar shekara 1000 ne sau 50, shine wato 50 alfa sana. To waɗannan yunonin da aka faɗi yunoni ne mabambanta ko kuma yunoni ne guda ɗaya? Shine malaman tafsiri suka ce, wasu suka ce a yini guda ne ake ne, yini guda ne duka ake ne, shine yinin alkiyama. Nan Allah ya ce kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. A cikin lissahin kwanakanku na duniya, to wannan yinin gwalgwadon shi shine shekara 1000, amma gwalgwadon shekara dubun a lissahi na Allah, domin wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Amma ku a lissahin ku 50 alf sana, sai ya kai shekara 50,000 idan ku za ku lissafawa. Amma a lissahi na Allah to shekara 1000 ne. Haka wasu suka ce, don haka yini guda ne. Kamar wannan an bambance ya lissahi wanda yake wajen Allah da kuma lissahi wanda yake wajen mutane. Wasu malamai kuma suka ce a yininnikan daban-daban suke. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Wannan ana zancen yinin da mala'ika, wato ana zancen tazarar da mala'ika yake canyewa wajen saukowa, wajen hawa, wato gwalgwadon shi shine shekara 1000, amma shi yana cinye shi cikin yini ɗaya. To sai suka ce wancan shi kuma na suratul ma'arij yana ambata yini ne wanda za a yi tsayuwa na ranar alkiyama, shine 50 alfasana, wanda ya zo cikin wani hadisi da hadisin yana da rauni, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an tambaye shi wani yini ne wannan wanda gwalgwadon shi ya kasance 50 alfasana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yinin alkiyama ne, shine yinin da za a tsayuwa gaban Allah, wanda masu imani za su ga wannan yinin kamar alfa sanatin, kamar yadda wannan aya ta faɗi wo ce masu imani su ne za su ga wannan yinin kamar alfa sana, amma su kafirai za su gane shi 50 alfasana, kamar shekara 50,000. Su kuma waɗanda suke keɓantattu cikin masu imani kenan na musamman, su kuma za su gane shi kamar daidai fara sallar barilla zuwa sallame ta. Don haka wato aya ta gaba ta ce bayan 50 alfasana, sai Allah ta'ala ce fasbir sabaran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. To nan Allah ta'ala ya ce zalika alimul ghaib, wannan shine masanin gaibi wa shahada da bayyane, shine wanda ya san abin da ya fako da abin da ke bayyane, al-aziz wanda shine mabuwayi wanda babu mai imashi, ar-rahim kuma tare da buwayan shi yana da tausayi da jin kai da rahama ga bayan shi, ba ya zaluntar bayan shi. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ba mu lada kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta musu yana musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.